A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Insha Allahu za mu yi faɗakarwa dangane da mahimmancin neman ilimi ga ɗan adam. Abu na farko, za mu san cewa shi ilimi, farko ta'arifin ilimi shine sanin abu a haƙiƙanin shi, shine ma'anar ilimi. Sannan kuma shi ilimin nan ya rabu kaso biyu: akwai fardu ainin, akwai fardul kifaya. Shi fardu ainin shine wanda ya zama wajibi akan kowane musulmi ya san cewa ya san shi wannan ilimin ta yadda zai bauta ma ubangijin shi. Sannan shi kuma fardul kifaya shine kamar idan ba wai wajibi ne akan kowa sai yayi ba, wajibi ne ga al'umma su san wannan ilimin, amma idan wasu suka yi sun ɗauke ma wasu. Kamar ilimin likitanci, ba wai dole bane sai kowa ya zama likita, amma idan wani ya je karatun likitanci wanda zai iya ceton rayukan al'umma, to ya zama cewa an ɗauke ma sauran wa'inda ba su karanci wannan ilimi ɗin ba. Sannan shi ilimi ya wajibi ne akan kowa da kowa, kamar yadda ya zo akan hadisul qudsi inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: "Ta'arifuni qabla an ta'buduni", ku sanni kafin ku bauta mu. Domin da sani ne ake bauta ma Allah. Idan aka mutum ya je bautan Allah ba tare da ya sani ba, ibadan shi za ta zama ba karɓaɓɓa ba. To don haka ma ya zo manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa: "Utlubul ilmi, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Neman ilimi wajibi ne akan musulmi namiji da musulma mace. Don haka ya zama wajibi akan kowa ya nemi ilimi, domin ilimi shine yake bambanta mutum da dabba. Shi ɗan adam an bashi hankali da kuma ilimi, wannan su kaɗai ne suke bambanta mutum da dabba. To kuma shi ilimi shine jagoran rayuwar mutum gaba ɗaya. Sannan kuma ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi inda yake cewa: "Utlubul ilmi walau bisin", wato ku nemi ilimi ko da a ƙasar Sin yake. Wannan hadisi yana nuna cewa duk nisan guri ko komin nisan guri, inda za ka sami ilimi, to ka je wannan gurin ka nema. Inda har ya zo shi ma a cikin wani hadisin, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa yake cewa: "Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi al-ilma sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna." Duk wanda ya kama hanya ta neman ilimi, to Allah zai sauwaƙe mishi hanyar shiga aljanna. To da wannan ne muke sanin ce muke iya fahimtar cewa shi neman ilimi, banda wajibci da ya hau kan mutane akan wajibi ne su nemi ilimi, sannan kuma hanya ce wanda Allah ya zai sauwaƙe maka shiga aljanna idan ka nema. Insha Allahu da wannan ne zan ɗan tsaya daga nan, amma ba wai wannan ne ke nufin cewa an gama gaba ɗaya ba, domin shi magana akan ilimi abu ne mai faɗi. To za mu dinga ɗaukowa a hankali a hankali insha Allahu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.